لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato aikin haji a aikace ko a sauwaƙe. Shiri ne wanda muke tare da babban malaminmu Malam Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi aikin haji. A shirin da ya gabata, Malam ya koro mana bayani akan asalin yadda aka fara ɗaukan malamai daga ƙasashe mu na Hausa, ko in ce daga ƙasa Najeriya zuwa ƙasar Saudiya don a taimakawa alhazai wajen wayar da kansu wajen abin da ya shafi aikin haji. Malam ya koro bayani a cikin wannan gaba, za mu miƙa abin magana zuwa ga Malam dan ya ƙarasa mana wannan bayani. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ce kuskuren da aka samu da yake ya kamata na to ala kulli halin ba laifi gabatar da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tunda ina cikin tsakiyar magana, amma duk da yake farawa za a yi yana da kyau ya za an sake jaddada.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Eh, haka ne.
Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa musulmi, iyayena da ƙannena maza da mata, ina karanta muku gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum. Ina kuma fatar ana sauraron mu saurare irin na fahimta, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu daga tuntuɓen harshe. Idan ba a manta ba, shekaran jiya ko kuma in ce jiya, muna bayani game da abin da ya shafi wato wani kuskure da nace an ɗan sa ana ɗan samu kamar yaya malamai wasu masu zuwa wajen koyar da mahajjata aikin hajjin, wasu ba su fahimci aikin hajjin ba.
Gaskiya ne. Ma'ana su kansu malaman kenan.
Ina fatan muna tare sosai. Eh, wasu ba su fahimta ba don ba su taɓa zuwa ba, ba su kuma yi zurfin karatu gaban waɗanda suka sani ba.
Na'am. Ma'ana sun karanta ne. Na'am.
Akwai wanda bai taɓa zuwa ba amma kuma yana da zurfin karatun da ya zauna da mashahurai, wato ƙwararrun malamai gwargwado irin tasu daraja, ya fahimci abin da ake nufi.
Na'am.
To kaga irin wannan ana iya sa shi. Akwai kuma wanda ya je ya sake zuwa amma har yanzu bai iya ba.
Yawwa. Bai iya ba.
Akwai wanda bai je ba. To buƙata tantancewa ake gani in ya in wani an je wane ne zai yi amfani.
Na'am.
Ina fatan muna tare sosai.
Ma'ana ba mujarradin an ce wannan malami ba ne za a ɗauke shi, a'a, ya kamata shi kansa malamin yawa shi.
Ba mujarradin kurum an ce malami ba ne kurum, sai wanda ke iyawa. Sannan akwai wani kuskure da wasu ke ganin ai duk wanda aka ɗebe kuɗin talakawa an ka bashi ya je aikin hajjin nan ai ya ci amana kaza kaza kaza.
Na'am.
Kamar yaya?
To.
Ta yaya zai ci amana? Mutumin da aka aika don al'ummar ƙasa ta riga ta san ba duka mutanenta ne suka yi karatu ba.
Gaskiya.
Mutane waɗanda suka yi karatu cikin dubu 'yan kaɗan ake samu, ko 100 ba su kai wani lokaci.
Haka ne.
To ya za a yi waɗannan mutane a sake su haka korin su je? Don haka ne ina ƙara ba da shawara hawa yau ga hukuma, gaskiya duk inda mutanenta za su je wajen wani aiki na ibada, don Allah hukuma ta yi haƙuri, ko da ƙarƙashin nas constitution na jiha su ƙirƙiro su sa, tun da jiha na da iko ta sa wata doka wadda ta shafi al'ummar ƙasarta.
Gaskiya. Na'am, wacce ta shafi al'ummar jiharta.
Ko ba haka ba? Yawwa, ta jihata, al'ummar jihata, wato sai ta kula da wannan.
Na'am, na'am, na'am.
Sannan alhamdulillahi in dai Maka ce yanzu an ƙara ci gaba.
Gaskiya.
Akwai hiye da mutum 100 kaza 'yan Najeriya, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Gabon, akwai 'yan Benin, akwai 'yan Congo, Togo, duk dai ƙasashe na Hausawa nake ne.
A can mazauna can.
To in ko akwai na Hausawa, to ko na Turawa akwai. To yana da kyau, sai dai na ina magana ne da Hausawa ai ko?
Gaskiya ne. Haka ne.
Yawwa, to sai su yi ƙoƙari tunda akwai mashahuran zama can Saudiya din. Wato ɗalibai waɗanda suna can su sun yi umra ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba, wasu wuraren ma sun je sun san su kamar ɗakin su.
Mana yawa wasu ba sau biyu ba haka, haka ne. Gaskiya ne.
Sai a ƙara haɗawa da su, ana yi amma a ƙara haɗawa da su.
Gaskiya.
Kuma ko da wani lokaci ni na sani na ga yan uwa da dama ɗalibai suna shiga gidajen ɗalibai na mahajjata su ne musu tambihatu da sauransu.
Na'am, suna musu na'am.
To wannan dai yana ɗaya daga cikin aikin da yan an yi shi ba ci amana ga addini ba.
Gaskiya ne.
Amma suna cewa ai wannan duk amana ne kaza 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 kaza.
Gaskiya.
To zaka ga wani jagora da aka tura ai shi ba wani abu, wani siyasa ɗaya yayi kawai sai a tura shi.
Ƙwarai kuwa.
To shi ko me an kai?
Ballantana ko malamin da in ya je yana da abin da zai koya a can.
To bale malamin da in ya je yana da. Sannan mu yi haƙuri, akwai iyaye malamai manya wayanda dattawa wayanda suna da murya wadda ake saurare a can da nan gida.
Dattawa haka.
Irin su ne ina ganin don sun rinka zuwa, ni ban ga laifi ba.
Gaskiya kam.
Ina fatan muna tare sosai.
Gaskiya ne.
Muddin dai za a yi ƙoƙari kuma a gina wasu kuma wanda za su iya yi nan gaba.
Gaskiya.
Wannan shine tambihin da naka ganin wato kurakuran da ake samu.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Gaskiya wasu za ka ga ba su fahimci abin ba.
Na'am.
Sannan tambihi na gaba, idan na je ina malikiya, wani yana shafi'iyya, wato yana ba shafi'i, yana bin mazhabin shafi'i ko mazhabin hambali ko wani abu.
Na'am. Wani haka ne. Na'am, na'am.
To kada mu rinka samun saɓani, wani malami ya ba da doka, wani ya zo ya ce ina ai wannan kun yi kauɗi bai dace ba, mu yammatawa ne kaza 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 kaza, Malikawa ne kaza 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 da sauransu.
Mu Malikawa ne sai malikiya.
Kada mu rarraba kai can. Al-Imam Malik bai son haka, al-Imam Shafi'i bai son haka, al-Imam Ahmad bin Hanbali duk ba su son irin haka.
Gaskiya. Gaskiya.
Illa kawai shin kana tare da jama'a ya ka ba su shawarwari kaza kaza, abin akwai abin da ya fi shi ko babu? Eh gaskiya akwai dalilin da ya fi shi, amma ba mu bari.
Gaskiya ne.
A'a, in dai akwai abin da ya fi shi, to wannan abin da ya fi shi ne shugaban wannan mazhabin da kake yake son abi, ba kai ba, sai ka yi haƙuri.
Ma'ana gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fata an fahimce ni sosai.
Gaskiya ne.
Wannan shine. To duk sai ka ga abubuwa dai kowa na son ai wane ne iske ya zo ya ce su yi kaza, na ce kasu yi menene menene, mutane su yi ta kuri abin da ba na hayaniya ba malam, suke ta mamaki.
A yi ta hayaniya akan abin da ba bai kamata a yi hayaniya a kansa ba gaskiya. Inda matsala ne na ilimi. Eh, matsala ne na ilimi.
Ilimi ne. Wai mutane me suke son su cimma? Abin nan wa Allah ake nufi fa da shi subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba Malik ko Shafi'i ko Ahmad bin Hanbali ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To don me kuma za a zo kuma Makka muna ta fanabbitin wannan yayi nan, wannan ya goge nan, wannan ya ce kaza kaza kaza, mu zama kamar yan dambe, kamar yan kokawa.
Hayaniya. Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan shine nake tambihi akai. Ina ganin kurakurai ne yin haka. Kuma don Allah malaman nan da za su je su zo da niyyar ikhlasi na cewa za su ɗau nauyi na amsa tambaya duk wani wanda ya musu tambaya.
A kuma kowane lokaci.
Eh,
Gaskiya.
babu laifi. Na sani cikin malamai masu ƙoƙari, na sani akwai Malam Abubakar Giro. Na gane shi irin ƙoƙarin da yake can wato daga mahajjata. Kuma akwai wasu waɗanda ba ambaci suna ba, amma na ambace shi ne saboda shi na fi sani, kuma shi ne ji mahajjata sun yi yawan faɗi.
Na'am. Gaskiya. Yauwa gaskiya. Suna ambatan ƙoƙarin da yake da taimakawa mutane.
Yawwa, saboda ƙoƙarin da yake yi ƙwaran gaske, yana ɗaukar nauyin abubuwa da dama.
Gaskiya. Masha Allah.
Na sani akwai wanda daga cikin mutanen da muka je da shi ma, wasu shugabanni namu na Izala da muka je da su sun yi rashin lahiya, wanda malam ya je ya samu mota an ka zo an ka ɗauke su mun ka je da su har asibiti. Kaga shi ba aikin shi ba ne, abin da aikin shi ko yadda.
Masha Allah. Koyar da ɗalibai.
To amma sai kaga an zo an kawo mai matsalar, wani na son komawa gida yana da ciwon shuga, ga matsalar da kenan, wani na da kaza kaza kaza. To su ma masu irin wayannan matsalolin na rashin lahiya, dan Allah a yi ƙoƙari a lura da su.
Gaskiya.
Kuma in za a canza kujerar wani wanda adda lalura, to a samu cikin su shugabanni wayanda su jinkirinsu can ba matsala ba ne, sai a canja ma wani da irin nasu, ba sai da na talakawa ba.
Sai gaskiya. Gaskiya.
Wannan shine, ba su shugabanni su danna na talakawan ba.
Gaskiya. Gaskiya dai. Amma abin da ya rinƙa yin sa bisa adalci.
Ina fata ka fahimce ni ai. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, gaskiya ne.
Tunda kullum dai abin da muke so dai maslaha. Shi addinin musulunci yana son al'ummar da ke koyi da shi suke intima'i gare shi, wato su kullum suna cikin maslaha, abin da zai kawo gyara ba kiyayya ba.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am, gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Amin.
Kuma wasu ma'aikatan sai ka ga ba su tausaya ma wato mahajjaci, kamar wajen an sa passport can in za a abin nan visa, wani a daka mashi tsawa, wani bai taba shiga birnin Kebbi ba sai wannan lokacin, ba ƙauye ne ya zo ka firgita shi ka tasowa mai hankali.
Mahajjata. Gaskiya ne kuma sai lokacin ya tafi. Gaskiya. Gaskiya.
Wata ta zo tana da hawan jini, wani hawan jini gare shi, wani shinkafa shi ya saida da kulla kulla hada ya zo. Kaga yana da kyau a ce kayan mai mu'amala mai kyau.
Gaskiya ne.
Haka ake buƙata ka kasance kamar ɗabibi kai ma'aikaci, ba kana shan sigari fa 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 menene in mutum na wallahi tallahi menene, ba haka ake yi ba.
Gaskiya.
Abin nan neman yarda Allah ba ake son a samu da shi.
Gaskiya ne.
Hajji za a je, hajjin nan ba ɗakin kuna ba ɗakin gidan mahaifinka ba ne, ba nawa ba na wancan ba, ɗakin Allah ne subhanahu wata'ala.
Gaskiya.
Kuma ana karɓa aikin ne ga wanda ya shi dan Allah ɗin, ba don tashi manufa ko don wani abu ba, ba don abin da zai samu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya.
To wannan shine. Don haka kada mu lura da abin da za mu samo na kuɗi, a'a mu lura da abin da za mu samu na kuɗin aljanna, wadda ita ce babban target na namu ai.
Gaskiya. Gaskiya ne. Kamar malam wancan kiran kamar kana yin sa ne zuwa ga hukumar alhazai namu na gida waɗanda suke tsare-tsaren al'amuran su kula sosai wajen yin mu'amala da alhazai mu'amala mai kyau, kuma sannan a can Saudiyan ma su gaya wa mutanen su na can.
Hukuma ƙwarai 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 kuwa, ba shakka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
To masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. To malam, yanzu misali a fuska ta shari'a, malam mutum an zo an biya mai kuɗin wannan aikin hajjin, aka ba shi iya kuɗin aikin hajji aka biya, ko bai da abin da zai sallami gida, Malam, a shari'a zai iya cewa shi bai so a bashi kuɗin ya amfani da su?
Na'am. Eh,
A shari'a ya yi laifi ko bai yi laifi ba?
To bai da istita'a kenan, bai dai wajaba akan shi ba.
Eh, bai wajaba ba.
Eh, tunda babu istita'a, ai babu azzadu din.
Eh, eh, gaskiya ne. Mm.
Don guzurinka wanda zaka je kuma nan mai kabari ka musu abin da ya kamata, in babu ai bai wajaba ba.
Mm.
Don haka sai ka ce to ni yanzu ba abin da ga halin da nake ciki.
Gaskiya ne.
Shikenan, in an baka kuɗinka kuma ka kashe, kaga baka da laihi wurin Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Amma wajen wanda ya baka kuɗi da mutane, to su za ka ce ana na wani ai bai da imani.
Su za su dinga an biya mai Saudiya amma gaskiya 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 ne.
Ina imani wanda an ka biya mai kujera kuma kaza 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 kaza. To wannan shine da mutum ya baka kuɗin zuwa Makka gwamma ya baka kuɗin karatu ka yi karatu.
Ya fi.
Ya fi. A to ka je ba karatu me an kai?
Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine matsalolin.
Gaskiya.
To amma mutanen mu sun son a ce su sun kai ka Makka, da a ce sun yi ma sanadin kayi karatu.
Mm, gaskiya. Mm, gaskiya akwai wannan ishkalin.
To shi ko karatu in mutum ya yi ma sanadi ka yi shi, to ya yi ma sanadin Maka, ya yi ma sanadin ka kai wasu, ya yi ma sanadin ka karantar da wasu, kan kuma ya gina al'umma.
Mm. Ƙwarai kuwa. Kuma ya yi sanadin gina al'umma gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa.
To ba su gane ba maslaha ta fardi ita ce sun ka hirin jayewa bisa ga maslaha aljama'iyya wadda za ta shafi jama'a. Wannan duk an yi kuma ya yi.
Mm. Na'am.
Shi da ya rutsa ya tashi ya bar iyalin cikin wahala, suna ta gwali-gwali, ta yi kitso, ta ci bashi, ta yi wannan, ta rakib rakib ya yi.
Mm.
Amma haƙƙin tana nan.
Na'am.
In ya dawo sai ya roƙe ta ta yafe mishi.
Masha Allah.
Ƙwarai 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 kuwa.
Masha Allah.
Sannan ni ina ganin in dai mutum ya samu kuɗin kujera ya daure ya tafi, ya yi alkhairi.
Ya fi alkhairi sama da ya ce bari ya ɗan.
Eh, tunda ba a samu.
Gaskiya gaskiya ne.
Wancan da kake so a yi ba su yi, to wannan da aka yi tun da ya samu.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ka yi ta ƙoƙari ko ya da sauransu, sai ka ba iyalin haƙuri, tunda mace ma tana son a ce mijinta Alhaji ne ya je Maka, ina wani ai yana Maka.
Ƙwarai sosai kam gaskiya.
To ke ma sai ki yi haƙuri ya ke mata da gwali-gwalin da ke nan tana. To ai an ce amana ki yanzu ba ki da kaza, ga ɗaya an ba miki ba komai, ya haƙuri.
Ke, ki haƙuri.
Allah shi sa ya dawo miki lahiya, ya sayo miki jalabiya irin wanda baki iya sawa can da, ya sayo miki ko sarƙa ko wani abu ko ga sunan dai, ko turiya ko dabino ma da bagaruwa aka kawo miki.
Na Saudiyya. A ce wannan daga Saudiyya ne.
Ai kaga na daga Makka wa dawo Alhaji, wani Alhaji alhajin gidanmu, a wani Alhaji a gidanku, a shi dai shi wa baban Yusuf ko baban Zainab ko baban wani dai da sauransu, irin kina yadda mata kawa mazaje.
Gaskiya. Masha Allah. Eh, gaskiya, gaskiya ne.
Kaga wannan duk yana da kyau.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne. To amin ya Rabb. To malam, abu na gaba.
Na'am.
Malam, hikima, me hikima malam na shi wannan aikin hajji?
Menene hikima ta aikin hajji? Aikin hajji yana da hikimomi masu yawa. Daga cikin hikimomin dai shine neman yarda Allah subhanahu wata'ala da zartar da umarnin shi.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim: wa adhin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafi'a lahum.
Na'am. Mm. Mm. Manafi'u.
Ashe kaga Ubangiji ta'ala ya ce wa adhin fin nasi bil Hajj, kai kuwa da ibada ta hajji a cikin mutane ya kai Annabi Ibrahim.
Mm. Mm. Haka ne.
Idan ka yi kuwa sakamakon ya'tina ya'tuka rijalan, mutanen da ka yi maye kuwa wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci su je, za su zo ka rajilina saman kafafunsu.
Mm. Mm. Na'am.
Wa ya'tuka ala kulli dhamirin, kuma za su zo maka akan kowane baɗan kwaren raƙumi, wato raƙumin da cikin shi ya ɗan kware saboda tsawon tafiya. Kila ya hito daga Najeriya, raƙumin ana ta tafiya da shi, ya ci bane ya ci ba ne da cikin shi ɗauke, shine dhamir.
Na'am.
Ya'tina, za su zo maka min kulli fajjin amiqin. Dan me za su zo?
To malam, na malam ana nuna mani za mu je, za mu je hutun rabin lokaci.
Akwai hikima. Akwai alama cewa hutun zuwa rabin lokaci ko?
Eh, insha Allah.
Wannan hutun ko ai yayi daidai, don ya kamata a ce don ga mu nan muna dan buƙatar mu dan sarara.
Eh, insha Allah in mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da Bukhari Isa Ahmad a shirin aikin haji a sauƙaƙe, wanda muke tattaunawa da babban malamin Malam Abubakar Saminaka. Shiri ne wanda hukumar gidan TV na Afirka 3 ya ɗauki nauyin kawo muku. Za mu je hutun rabin lokaci, insha Allahu za mu dawo mu ɗora a inda malam yake mana bayani. Assalamu alaikum.
لا شريك لك لبيك